Labarun duniya.
Jam'iyya mai mulki a Australia ta lashe zaɓen ƙasa da aka yi a yau Asabar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yitar da hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a Siriya. Gwamnati a Saudiya ta zartar da hukuncin kisa kan ƙarin wasu mutane a wannan shekara. Jam'iyyar Labour ta Firaminista Anthony Albanese a Australia ta sake lashe zaɓen da aka yi a yau Asabar tare da alƙawarin kyautata al'amura a ƙasar da ke cikin mawuyacin hali. Nasarar Mr. Albanese mai shekaru 62 ya sanya shi zama firaminista na farko a cikin shekaru 21 da ya ci zaɓe karo na biyu a jere. Tuni ma dai jagoran adawa a ƙasar ta Australia Peter Dutton ya amince da shan kaye saboda rashin cin wato kujerarsa ta ɗan majalisa da ya yi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kan jerin hare-hare da Isra'ila ke ƙaddamarwa a Siriya. Hare-haren kuma da Isra'ilar ke cewa tana yin su ne da nufin kare 'yan ƙabilar Druze marasa rinjaye. Tun da yammacin jiya Juma'a ne dai aka fara ganin wasu munanan hare-haren a wasu sassan birnin Damascus da ma wasu yankuna na kudanci da tsakiyar ƙasar ta Siriya. Hare-haren na yau Asabar sun zo ne sa'o'i kalilan bayan wani da mayaƙan saman Isra'ila suka kai a kusa da fadar shugaban ƙasa a Siriya, bayan gargaɗin da cewa a gujewa yankunan da 'yan kabilar Druze ke a cikinsu. Wani rikicin kwanaki 3 tsakanin masu goyon bayan gwamnati a Siriya da kuma 'yan kabilar Druze ɗin da ke ɗauke da makamai ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum 100. Saudiya ta wato zartar da hukuncin kisa akan wasu mutane biyu da kotun ƙasar ta samu da laifuka masu nasaba da ta'addanci, kamar yadda ma'aikatar kula da al'amuran cikin gida a ƙasar ta sanar. Mutanen biyu 'yan asalin Saudiyar da aka kashe dai, kotun ta same su ne da shiga ƙungiyoyin ta'addanci tare da halartar wasu taruka da ma horo a ƙasashen waje. Wannan ne dai ya kai jimillar mutum 100 da Saudiyar ta zartarwa hukuncin kisa a wannan shekara. Kamfanin dillancin labarai na Faransa AFP ya ce daga cikin mutum 100 ɗin da aka kashe a Saudiya a hukumance a bana, 59 daga cikinsu dai sun aikata laifuka ne masu alaƙa da miyagun ƙwayoyi, kuma akwai ma wasu 'yan ƙasashen ƙetare a cikinsu. Hukunce-hukuncen kisa a Saudiyar dai da wato tazartar a bana sun gamu da suka daga ƙungiyoyi na gwagwarmaya a duniya. Ƙungiyar likitoci masu ba da agaji ta duniya wato Doctors Without Borders ta ce wani hari na bama-bamai ya lalata asibitinta da ke wani yanki a ƙasar Sudan ta Kudu. Yankin da harin ya shafa da yanki ne da ake kira Old Fankat, yanki kuwa da ke ɗauke da 'yan tawaye. Sanarwar ƙungiyar ta Doctors Without Borders ta ce mutane da dama ne suka salwanta, amma kuma bata ba da cikakkun alƙaluma ba. Asibitin da harin na bama-bamai ya shafa da shi ne kaɗai wanda ke baiwa sama da mutum 40,000 kulawa ta lafiya a Sudan ta Kudun. Ya zuwa yanzu dai akwai kimanin mutum 25 da aka ba da labarin su ne suka jikata. Wannan ne hari mafi muni da ake zargin sojojin Sudan ta Kudu da kaiwa akan ɓangaren da ke tawaye da gwamnatin shugaba Salva Kiir. To jama'a, ƙarshen cikakkun labaran duniyar kenan da suka zo muku daga nan sashen Hausa na DW. Yanzu za mu je ga fagenmu na shirye-shirye.
DW ciniki da masana'antu.
To jama'a masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Shirinmu na wannan mako da ni Muntaqa Ahiwa zan gabatar zai dubi sana'ar saƙa da sayar da huluna ne da aka jima ana yi a arewacin Najeriya musamman da ma wasu ƙasashe da ke makotaka da Najeriyar. Harkar da masu yin ta ke yaba mata wajen haɓaka samun na kai a tsakanin al'umma. To madalla, Sana'ar saƙa da sai da huluna da daɗaɗɗiyar harka ce da jihar Borno da ke a Najeriya ta yi suna a cikinta. A jihar ta Borno, musamman mutanen da ke yankin Bama na daga cikin waɗanda suka shahara wajen saƙar huluna kafin kuwa wasu da suka bi sahu. Malam Abdullahi Sale, sakataren ƙungiyar masu sai da huluna a jihar Borno, ya yi bayanin yadda wannan sana'a take a gare su.
To alhamdulillah, mu dai za mu ce tun da haka haifo mu haka muka zo muka samu. Asali dai tarihi ta nuna unguwanmu a cikin Bamadina akwai wanda yake wa sarki Dikwa ko kuma Shehun Dikwa fula a wajen. To a sanadin haka ne abin ya zo kamar sana'a unguwanmu da hankalin ya zo ci garin gaba ɗaya da ɗan boko da ɗan kasuwa da almajiri, sai Allah ya sa mun kasuwa abin yau yanzu har zama muna da kantuna da muke zaune mu ci mu sha mu riƙe iyalanmu mu biya kuɗin yaranmu da sauransu duka a kayi.
Kamar na kiyasi mana, mutum nawa suke wannan sana'ar a nan jihar Borno?
A gaskiya babu babu zai kai kusan mutum 750,000 zuwa 800. A kaɗan da statistics da muka yi, ina gani zan ce maka ba ma in ka je yanzu at least banda wani local government ma za ka samu abin da ya kai mutum 10,000 15,000 da suke wani sana'a, don za ka ce ma duk garin suna aikin sana'ar ɗinkin fulan, banda wanda aka zo da aka wa Bama, yan Maiduguri da suka zo suka koyi ɗinkin, yan Monguno, Magumeri, Kaga da sauran local government da muka samu muka jituwa muka zauna lafiya tare da su. Gaskiya in ba rogo ba ne ba wanda bai koyi wannan sana'a ya koma gare su da yin wannan sana'ar ba, da masu zana fula, da masu ɗinkin fula, da masu haɗin fula, da masu wankin fula, da masu cin baki da farin kai. At least zai kusan a kowane fula guda ɗaya in ba handama ba sai mutum tara sun yaki a kayi. Ina magana wanda za su ɗauki allura daga biro zuwa allura zuwa wankin fula shi nake gaya maka. In ga hada da masu sai da tare kusan mutum 12 a kayi.
Ta yaya wannan ya taimaka wa tattalin arzikin ƙasa na jihar Borno?
Eh, alhamdulillah, gaskiya ka lura ka ga garin za gani da wanda suke zaune banza ba abin da suke yanzu a gani su suna ɗinkin fula, suna ɗinkin kokowa, har 'yan makaranta da suka ga garin ya yi zafi za gani da yamma in ka zo nan za ga mata wanda suke firamare da sun da suka junior secondary school, har ma akwai wanda suke a school of nursing da sauransu da school of health, za gan su a nan. Wasu ma suna ce mana suna university, suna biochemistry, suna laboratory wane, za gan su a nan, za su zo su karɓi fula su je. In kai magana su ta yi wannan za mu biya school fees namu, transport namu da feeding namu wane ne.
To kamar yadda aka ji, dubban masu ƙananan ƙarfi ne ke samun abin rufin asiri daga wannan harka ta saya da masakar hula a Borno. Kuma Malam Muhammad Bawa guda ne daga cikin waɗanda suka dogara da rayuwa ta hanyar sana'ar hula.
A gaskiya alhamdulillah, hula a yanzu dai kam sana'ar hula ta ce sana'a masu ƙananan ƙarfi sosai wanda muke cin abinci a ciki. Duk wayewan gari dai ana sai da hula sama da 1000 a Borno.
Waɗanne irin nau'i na huluna ake da su?
Eh, huluna suna da yawa nau'insu. Akwai zannabukar, akwai zanga-zanga, akwai ambaliya, akwai majiya, akwai fantam, akwai kindai, su rawaram, su mangono. Nau'ikan hulan suna da yawa. A yanzu abin da ake fi amfani da shi hula wanda ake zamani shine yanzu zanga-zanga, maja da su ambaliya ɗin, su kindai. A cikin Najeriya da yawanci ake amfani, amma akwai wanda ake fita da su har zuwa waje. Shi kuma alhamdulillah yanzu ma mun samu ci gaba saboda gwamnatin Borno, Professor Babagana Umara Zulum ya zo shi har nan gurin ya taimaka mana da sana'a. Masu ƙananan ƙarfi duk an ba su sana'a, kuɗaɗe na yin kasuwanci, jari. Kuma ko ni ma na daga cikin wanda aka bani jari da shi muka dogara. To amma duk da haka muna roƙon gwamnati da akwai har yanzu masu ƙananan ƙarfi a ciki, saboda ke lokacin da ya zo ya ba mu da yanzu akwai, saboda an ƙaru kuma akwai masu ƙananan ƙarfi.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na. Ina so al'umma mu koma sana'a don bunƙasa arziki a dukkan ƙasata.
Matasa da mata masu yawa ne ke samun amfani daga harkar hulunan a arewacin Najeriya. Muhammad Tijjani Gawan wani matashin ne da ya kwashe shekaru cikin harkar sai da huluna, wanda a yanzu ke sai da su a shago.
Bayan ya saro daga hannun maɗinka a Borno.
Eh to, alhamdulillah, na fara sayar da hulan nan gaskiya kai kamar shekara 20 tun a garin Bama. Ina siya a gurin masu ɗinki, kuma ina fara ɗinka sayan kawon sayar tuttura wa mutane wurare da yawa.
Ya kasuwar take?
Ba gaskiya ba laifi. Mutum ya riƙe gaskiya zai ci gaba ciki, dama shi matsalan shi rashin gaskiya ne, shine ba samun ci gaba. Amma in ka riƙe gaskiya zaka samu ci gaba ciki gaskiya. A nan gurin ni ma ina sayar da kaɗan guda 10, 8, 10 kullum wannan za a sayar. Amma kaga akwai makota na, wani zai sayar da 20, wani zai sayar da 15, kowa da inda kasuwan da ke. Wata rana ni da kaina ma na sayar da 30. Wani lokaci kuma kasuwan yana dan kwanciya, amma kwanan nan kasuwan ya ɗan tashi, alhamdulillah. Dan shi da baka samu ba za ka samu dubun ka 10, 8,000 dan a ci babin tefa ne za a samu, kuma za ta taimaka wa iyali, za ta taimaka wa iyaye, kuma ga jama'a haka kuma again. Da dan gaskiya yana rage talauci a gari, ka san akan mutum ya je roƙo, ya je bikin da 'yan siyasa, gare ya zo ɗinka hula ko ya je siyar ya fi mishi. Siyasan ma akwai albarka ciki, amma dai ni abin da gwamnati nake so ya yi ƙoƙari ya sa mana ƙarfi, ya taimaka wa masu ɗinkawa da masu siyarwan su samu jari. In sun samu jari, insha Allah ba za je a yi roƙo ba, za je a yi maula ba. So kasuwan mu zai samu ya bunƙasa, sai a samu ci gaba ciki. Kaga yanzu yanda mata akan suna zama a gida, wasu suna ɗinka hula, wasu yana ɗauka ƙoƙuwa, wani yana haɗa, wani yana zuwa ya so abin da ake ɗinka, abin da ake ɗinka hulan, kanuran mu suna kiran shi bakta. So abin da ake ɗinka hulan ana zuwa ka Abba, ana zuwa ka Onitsha. To in an kawo nan yana rage talauci gaskiya sosai. Akwai mai ɗinkawa, akwai mai sayar da zare, akwai mai haɗawa, akwai mai wankewa, dukka. Yawwa, alhamdulillah.
To su ma dai mata matasa da sauransu suna jin daɗin irin amfanin da ake samu a sana'ar hula, inda suke ma kiran hukumomi da su riƙa waiwayar su masu wannan aiki. Malama Aisha Aliyu Mustapha daga unguwar Simari a Maiduguri ta yi mana ƙarin bayani.
Gaskiya ya haɓaka tattalin arzikin jihar Borno sosai, don matasanmu na Borno daga cikin mata har mazan akwai masu ɗinkin hula, akwai kuma su wanda ba ɗinkawan ba ne sana'arsu, a ɗinka ne su sara su kai wa mai haɗawa ya haɗa. Masu wanki ma ga su nan, an yi wankin hula an dawo an sa shi a leda, an yi fakejin nashi, sai kuma a tura inda ake buƙata. Muna so kaman gwamnati hakan nan take tallafawa masu injin markaɗe, masu keken ɗinki, wasu daga cikin masu rabo kamar yadda ake tallafa musu, ya kamata ta ɓangaren wajen ɗinkin hulan ma a riƙa tallafawa wanda za a samu matasa su samu abin yi a rage zaman banza. Matasanmu mata kamar 'yan mata haka da ma iyayenmu mata haka da ma ƙananan masu tasowanmu, a gaskiya yanzu sana'ar ɗinkin hula fa ta kewaye jihar Borno, ɗaiɗaiku ne wanda ba za ka ga suna yin wannan sana'ar ba.
Dattawa matasa mu koma sana'a mai bai talauci a duk zamanina.
To fata dai a nan hukumomi za su ƙara ƙaimi wajen taimakawa masu ƙananan sana'o'i a ƙasashenmu na Afirka, nahiyar da ke da miliyoyin matasa waɗanda ke fama da zama babu abin yi. Jama'a, da haka ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu na ciniki da masana'antu a wannan mako. Madadin wakilinmu na Maiduguri Al'amin Suleiman Muhammad da sauran abokan aiki a nan sashen Hausa. Na kuma ta hiwa ke sallama da ku daga nan Bon.
Mu sarrafa mu saƙa ai domin mu samar da ayyuka ga dukkan mutanen ƙasata.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Hada-hadar kasuwannin ta wannan makon ta dangana da mu garin Darki. Allah ya azurta shi da kasuwa wadda ke ci duk mako-mako a ranar Alhamis kenan. Za ku ji wasu daga cikin kayayyakin da ake hada-hadarsu a wannan kasuwa? A rahoton da ni Abdulrahman Kabir zan gabatar.
Kasuwar Darki kasuwa ce mai ci sau ɗaya a duk mako shigen kasuwannin karkara kamar yadda aka saba. Amma hada-hadar da ake a cikinta ba iya Najeriya kaɗai ya tsaya ba, har ma da ƙetare. Alhaji Bello Muhammad Darki ne sarkin kasuwa ta Darki, Ya bayyana wasu daga cikin muhimman kayayyakin da ta shahara a hada-hada su.
Ta shahara kan tsamiya, barkono, kukar gulutu, dabbobi, shinkafa, waken soya, gyada da sauransu. Ana samun kabeji, kayan amfanin gona, kayan amfanin lambu a wannan yanki namu.
Na yada zango a 'yan tsamiya inda na tarar da ma'aikatanta suna ta gyara ta suna ɗurewa a manyan buhunhuna domin fitar da ita ƙetare. Na tambayi shugaban 'yan kasuwar tsamiyar Alhaji Mato inda za a kai ta bayan an gyara an lodinta.
Mutanen Senegal, Mali, Burkina, duk suna zuwa nan muna kasuwa da su ta tsamiya a nan.
Tsamiya dai mafi yawan masu amfani da ita a Najeriya a kunu ne kaɗai. Dalilin da ya sa na nemi sanin sirrin ɓoye da ya sa al'ummomin wasu ƙasashen Afirka ta Yamma suke sayan dubban buhunhunanta a duk mako.
Duk abin da za a dafa a Mali an haɗa tsamiya. Da yake mutane masu cin daɗi, idan za ka ci abinci hannunka sai ya huce mai kan ya taɓo abincin. To idan suka dafa tsamiyan nan da kayan ƙanshi suna gama ci, in aka sha wannan mai ya tafi kuma ko kai yanzu in ka ci naman lahiya to dafa tsamiya da kayan ƙanshi ka sha ka ji.
Hedikwatar tsamiya ta Afirka ta Yamma baki ɗaya tana cikin wannan kasuwa ne ta Darki. To ita ma dai kuka ko kwalaba ana tashin hada-hadarta ne a wannan kasuwa. Na tambayi wani dillalin ta Ado Sale yadda hada-hadarta take a halin yanzu.
A duk sati za a loda kamar buhu 150 200 zuwa Dawanau.
Su kuma daga nan kuma waɗannan mutanen ƙasashen su zo su saya?
Kwarai da gaske.
Da kuma namu na cikin 200 ma?
Da kuma namu na cikin gari. Eh, sama in kaka ne sama ma da haka.
Malam Hamza ɗan kasuwar kwalaban ne da ya je Darki daga Kano domin sari. Ita kuma mai amfaninta a wajen Hamza?
Akasari wannan cututtukan da suke damu na shuga ɗin da ake ta fama da shi da hawan jini. To a bincike da aka yi da yanzu tana maganin suga, tana maganin hawan jini, tana maganin abubuwa irin su teɓa ɗin haka. Abin da ka kamar kwalaktar haka tana maganin sa.
Kwalaba dai kayan sha ne na yara a da, amma a yanzu wasu ma sun riga sun manta da ita. Malam Hamza ya tuna salon tallan da 'yan mata suke wa kwalaba idan sun dama.
A sha kuka, a sha kuka, a sha kukar kwalaba. Duk satin duniya ina zuwa sai kukan nan a nan gurin. Akalla yanzu na sai kamar buhu 40. Duk rarraba muke mun je Kano wanda suke zuwa gurin mu suke dan ɗauka haka masu buhu ɗaya wanda rabin buhu zai zo ɗauka ya ji shi ma ya kasa ya nemi abinci.
Tunda a halin yanzu kai ya waye kan amfanin kuka, Ado Sale ya bayyana hada-hadar cinikinta a duk mako da ake yi.
Buhu ɗaya ana sai da shi 60,000, 55,000. Eh, akwai 'ya'yanta wanda inji in ya nika ake fidda 'ya'yan kuma garinta daban. 'Ya'yan ma magani ne domin ana saya ana fidda mai a kusa da 'ya'yan. Diddigar kuma ana amfani da ita a wajen ɓangaren abincin kaji.
Ka ce duk yanzu dai babu na yarwa.
Gaskiya mu a ɓangaren kuka babu abin yarwa.
To yanzu ana samun irin na da da yara suke shigowa su siya kwano kwano a je a dama ana.
Eh, ana samu daidai haka. Suna zuwa suna sayan kwanon 1,500, 1,000 ba yadda babu.
Ciniki goma wai maganin mai gasa. Mai unguwa mai tsamiya Kacako yana hada-hada dukkan kayayyakin da 'yan kasuwa Afirka ta Yamma ke buƙata a wannan kasuwa, kuma yana sayar da bakinsa.
Da nan ɗin da Kacakon duk suna zuwa wurina, suna zuwa Kano gurina, suna zuwa Kacako gurina, suna zuwa nan da gurina.
Kamar waɗanne baƙi daga ina?
Ina da 'yan Cote d'Ivoire, ina da 'yan Abidjan, ina da 'yan Senegal, ina da 'yan Mali, ina da 'yan Guinea Conakry. Dukkan su in sun zo suna sayan tsamiya, suna sayan kuka, suna sayan barkono, suna sayan kukar miya, suna sayan ƙwallon kukar kansa suna sayan sa.
A yanzu dai akwai buƙatar faɗaɗa kasuwar ta Darki ko ƙara mata wasu ranakun saboda hada-hadar kasuwancinta ya zata girmanta.
DW ku shiga club.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin Ku Shiga Club.
Ko ka so shi kasa wajen Dangote.
Shiri ne da ke
Duk wanda ka zaɓa sai ka kashe dala. So saboda haka ina ganin a ba gwamnati dama mu ga wannan tsarin shugabannin da ta canza na NNPC za su ci gaba da wancan ko za su canza su koma gidan jiya. So mu dan ba su dama mu ga abin da zai faru.
To sai dai amfani da naira ya tallafa wa 'yan Najeriya ta fuskar rangwame ga farashin man fetur a gidajen mai, kamar yadda Mr. John Adabi ke cewa.
Few gains we're beginning to see.
Around macroeconomic stability.
An fara samun sassauci ta fannin tallafawar arzikin man fetur.
Let's watch happen between federal government and
Amma yanzu ɗar zukatan 'yan Najeriya ta janye wannan tsari wanda ka iya haifar da janyewar masu aniyar sanya hannayen jari a cikin ƙasa. Gaskiyar magana ita ce Dangote ya sayar da man fetur da naira maimakon dalar Amurka, in ji Injiniya Ademi, masani ta fannin hada-hadan man fetur a Najeriya. Tunani na sayan gurɓataccen man fetur daga Dangote maimakon naira zai haifar wani irin wagegen gibi ta fannin kasuwanci a tsakanin Najeriya da ƙasashen ƙetare. Duniya ce ke kallon mu.
On our ease of doing business index, because the world is watching.
Ana wata ga wata da wannan rangwame da matatar Dangote ke yi ga ƙasa bai sa masu sufuri sun bi sahu ba na kallon talaka, kamar yadda Malam Abbas Muhammad Inuwa ke faɗi.
Duk da ganin cewa Dangote yana rage farashin litar man fetur, to gaskiya a nan Lagos abin da yake faruwa babu wani zancen sassauci. Domin idan ka duba kama daga motocin damfo wanda suke ɗaukan mutane suna tafiye-tafiye da su a cikin nan garin, ai hasali ma sai dai ƙarin kuɗi. Amma wai din farashin lita yana raguwa, gaskiya su babu wani sassauci a cikin wannan lamari. Kama daga misali kamar buses da suke zuwa daga arewa ko kuma suke tasowa daga nan su tafi arewa, haka su ma babu wannan sassaucin. Yanda price ɗin yake standard haka yake har gobe ma.
Alhaji Shu'aibu Idris MNI ɗan kasuwa ne, ya buƙaci kamfanoni na Dangote da ya rage ɓaɓatu da manema labarai don magance shaci faɗi a tsakanin al'umma.
Su kansu kamfanin Dangoten ya kamata su rinka rage wasu abubuwa da suke da 'yan jarida. Akwai abubuwa da yawa da ba mutum in yana da hanyoyin da zai yi magana da gwamnati wato kai tsaye, maimakon a shiga kafafen yada labarai a saki magana. Ni ina ganin wasu abubuwan dole sai ana yin su ana sara ana duban bakin gatari.
Lagos cibiya ce ta kasuwanci. Alhaji Nasiru Gulma ya tabbatar da wannan daidaito a tsakanin gwamnati da kamfanin na Dangote, musamman ta fannin hada-hadar kulawa da shago.
Ni a matsayina na ɗan kasuwa dole ne zan duba in ga yaya na so kaya, yaya kaya zo a Najeriya, nawa zan biya in cire kayana duty, nawa zan sa a ɗauko min kayana a kawo min, musamman ni da kayana mafi yawanci na kan clearing ɗinsu ne a Kano. Sannan daga Kano nawa zan bayar a zo min da kaya Lagos, daga Lagos inda aka ajiye kaya nawa zan bayar a kawo min shagona, nawa nake biyan shago, nawa nake biyan kuɗin wuta, nawa nake biyan kuɗin shara, nawa nake biyan ma'aikata. Kaga dole kuɗi a abin nan farashin kaya kuma ya ɗaga sama. Da dukkan wani abu dole ne ya tashi idan mai ya tashi. Wannan shi yake nuna maka gwamnatin Najeriya abinda ta ɗauki 'yan Najeriya kawai su jefa mata ƙuri'a, amma idan suka jefa sai su gaya musu cewa hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.
Dr. Kabir Adamu babban malami ne a tsangayar shari'a a makarantar Bayero University da ke Kano, kuma masani ta fannin dangogin man fetur. Ga abin da yake cewa a dangane da wannan turka-turka wacce ka iya tasowa a nan gaba.
Na farko dai, makoma ko matsayin ɗan Najeriya a dangane da harkar mai, mu sani cewa ya ta'allaka ne gaba ɗaya akan ainihin wato irin shiri da gwamnati ta yi. Idan gwamnati ta yi shiri mai kyau, ta kuma ainihin wato yi tsari mai kyau ta yanda man nan za a samar da shi musamman ga kamfaninnikan da suke cikin ƙasa domin su tace su ainihin wato saidawa a gidajen mai, 'yan Najeriya su samu sauƙi. To kun ga sai mu ce wannan wato kwalliya za ta biya kuɗin sabulu kenan. Domin me? Idan aka ce za a dogara ga shigo da man nan da dala, to lallai fa zai yi tsada. Kun ga lallai gwamnati sai ta dage a dangane da wannan lamari. Sannan abu na biyu, kamar yadda na bayani a baya, akwai magana da ake ta cewa idan an tashi siyo man nan fa dala ake soyo, sai an yi amfani da dala a siyo shi. To tunda haka ne, dalar nan kuma ba mu muke yin ta ba. Dalar nan wacce muke da ita sai mun sayar da abubuwa sannan ake samun ta. To kuma ita ce za mu yi amfani da ita wajen siyo man nan. Kun ga kenan za mu ci gaba da samun wato pressure akan kuɗin dala. Abu na uku, mu sani cewa lallai fa idan Wato man nan an siyo shi da tsada, za a sai da shi tsada.
Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamani na.
Jama'a masu sauraron mu, a nan kuma za mu ja akalar shirin namu na wannan lokaci na ciniki da masana'antu, sai kuma zango na gaba in Allah ya kai mu. Yanzu kuwa a madadin ma'aikatan sashen Hausa na Deutsche Welle, Mansur Bala Bello ke cewa muni lafiya.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Mamaye garuruwan Goma da Bukavu da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da 'yan tawayen 'yan Ventura suka yi ya tilasta rufe bankunan da ke yankunan da lamarin ya shafa, wanda kuma ya kai ga gurganta ayyukan hada-hadar kuɗi na dubban mazauna yankin. Ma'aikatan gwamnati ba sa samun albashi, yayin da 'yan kasuwa ba sa gudanar da harkokinsu na saye da sayarwa yadda ya kamata. Hasali Madi, wannan matsalar ta zarta iyakokin Congo zuwa maƙautanta, inda tuni Burundi ta fara jin raɗaɗin wannan matsalar da ya kai Bujumbura, babban birnin ƙasar. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan shiri na hada-hadar kasuwannin duniya. To madalla, tafiyar hawainiya da hada-hadar kuɗaɗe a bankuna ke yi a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta jawo na kaso ga musayar kuɗaɗen ƙetare, musamman ma dai akan iyakarta da Burundi. Wannan ƙalubalen na dakushe dukkanin fannin tattalin arziki, inda gwamnati da 'yan kasuwa da masu gudanar da harkokin tattalin arziki ke samun ƙarancin kuɗin shiga. Bahati Mwamba, wanda malamin makaranta ne ɗan asalin Bukavu da ya tserewa rikici a watan Fabrairun da ya gabata, ya koma gidan haya a kudancin Bujumbura na Burundi. Amma duk da cewa rayuwarsa ba ta cikin haɗari a yanzu, yana takaicin halin koma baya da iyakokin Congo da Burundi ke fama da shi.
Dans les parties occupées par le M23 AFC, Goma, Bukavu, l'économie est en
Ya ce a yankunan Goma da Bukavu da M23 suka mamaye, tattalin arziki na fama da masassara, saboda fadar mulki ta Kinshasa ta ƙi yarda bankuna su buɗe. Ma'aikatan gwamnati da ke a yankunan da aka mamaye ba su da damar samun albashi saboda bankuna na rufe. Shin za a iya fahimtar cewa Kinshasa na azabtar da al'umma da ke ƙarƙashin mamaya?
Est en train de punir les populations sous occupation.
Kamar dai Bahati Muwamba, yawancin 'yan Kwango da suka rasa matsugunansu na nuna rashin jin daɗinsu dangane da halin gaba kora baya su yaƙi da suka shiga na yaƙi da kuma rashin masu gida rana a ɗaya hannun. Amma dai mummunan tasirin rashin kuɗin bai tsaya akan 'yan Kwango kaɗai ba, inda ya shafi kasuwannin kan iyaka da ƙasar Burundi. Polycarp Kobuwayo, sakataren ƙungiyar 'yan kasuwar Burundi, na kokawa da asara a fannin kasuwanci da wannan matsala ke jawo musu.
Il y a certaines parties qui servaient de marché pour les marchandises qui étaient
A halin yanzu akwai wasu sassa da suka zama kasuwanni da ba za mu iya samun damar yin amfani da su wajen saye da sayar da kayayyaki da ake shigowa da su Burundi ba, waɗanda su ne Goma da Bukavu. Idan ana so mu samu damar shiga waɗannan wurare da ba a hana su ba, dole ne a samu zaman lafiya a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo.
Actuellement, il doit y avoir la paix à l'est de la RDC.
Ma'amalolin kasuwanci sun tsaya cik akan iyakar Congo da Burundi. Amma dai wannan matsala ta rashin tsabar kuɗi a banki ko musayar kuɗaɗen ƙasashen waje ya sa wasu rungumar tsarin zamani na dijital, wato musayar kuɗi ta hanyar intanet ko wayar tarho. Duk da cewa wannan tsarin na saɓa wa dokokin Burundi a wasu lokutan. Hasali ma dai wasu 'yan Kwango mazauna Burundi da su 'yan ƙasar Burundi suna amfani da 'yan Kwango a yankuna da 'yan tawaye suka mamaye wajen samun katunan SIM na waya na Kwango don yin canji ko musayar kuɗi. Winnie Mabunda, wacce ita ma 'yar gudun hijirar Kwango ce a Burundi, tana dogaro akan wannan hanya a matsayin mafita ta wucin gadi.
Maintenant qu'il n'y a pas une opération retour de la banque,
Ta ce yanzu da yake babu wani ƙayyadadden lokaci na dawo da ayyukan bankuna, su ma cibiyoyin hada-hadar kuɗi har ma dai da abin da ya shafi samar da kuɗi suna tangal-tangal. Don haka muna cikin mummunan hali. Kuɗi baya yawo, babu wuraren cire kuɗi don biyan duk wasu bukatun yau da kullum. Ina ba da shawara ko da yaushe yin amfani da hanyar dijital.
Je conseillerais de recourir toujours à la digitalisation.
Amma dai hanyar zamani ta dijital don hada-hadar kuɗi ita kaɗanta ba ta kai ga farfaɗo da cinikayyar iyakar Congo da Burundi ba. Maimakon haka ma dai, tsaurara ƙa'idojin banki da hukumomin Burundi suka yi na dagula hanyar shigar da kuɗaɗen.